Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Flash ya bata ya ce, "Waɗannan su ne hujjojina a kan wan mahaifinki. Ina so ki nutsu ki saurara, ina jiran hukunci." Kusan awa 1.5 ta ɗauka kafin ta fito. Kallon shi tayi ta kau da kai ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya ba shi kunya ba. Beside ma ban ji wata ƙwaƙƙwarar hujja da za ta sa ni gudun shi ba. Amma na yi maka alƙawari ko an ɗaura auren na samu hujja zan raba auren in zo gare ka." Tana gama faɗin haka ta fice tana ƙoƙarin maida kukan da ke shirin ƙwace mata. Tuni Zee ta fita tana jiranta a mota, dab da za su shiga layin suka hango shi, sai dai ko da wasa ba su sake kallon inda yake ba suka shige gida. Bayan sallar isha'i ya shigo gidan, ganin ya nufi sashin uban cikin sanda ya sa Zee janta ta ce, "Zo mu je, mu ji ya za su yi da Daddy akan abin da ya miki." Ganin za ta ɓata mata lokaci ya sa ta janta. Ko da suka shigo falon ba kowa. A hankali suka maida ƙofar suka rufe. Ƙarar mari ta sa suka yi saurin ƙarasawa bakin ƙofar, taku suka ji. Hakan ya sa suka yi saurin ɓuya. Sai da ya tabbatar ba kowa ya koma ya sa wa ɗakin key ya fara magana kamar haka. "Don ubanka ni za ka wulaƙanta? Ni za ka tona wa asiri? To bari ka ji in faɗa maka. Wallahi baka isa ba, kai baka isa ba. Dan ban haifi ɗan da zai tozarta ni ba, ba kuma zan haifa ba. Wallahi Daddy ni ba zan aure ta ba, duk ma abin da za ka yi sai dai ka yi. Amma ni ba zan auri yarinyar nan ba. Ai kana da ‘ya'ya da yawa, ka aura wa Munir ita mana. Ni kawai bana so a kai kasuwa. Na dai maka alƙawari sai na kashe ƙishirwata a kanta. Ko da kuwa wa ka aura mata, shi ne kawai." Shiru suka ji kafin su ji Alhaji na magana cikin kwantar da murya, "Haba, me kake shirin yi ne haka? Kamar ba jini na ba. Na ga dai gobe za a ɗaura muku aure da ita, in ya so sai kai abin da kake so. Amma batun ba za ka aure ta ba sam bai taso ba. Kana tunanin a banza na zaɓe ka ka aure ta? Ko ni ma an gaya maka son auren nake? Ko kaɗan, kawai ina son ka aure ta ne saboda mu mallake dukiyarta." Saurin toshe baki Fatima ta yi jin kuka na shirin ƙwace mata. Sai kuma ta yi shiru jin Ja'afar na magana. "Haba, to dole sai ni ne zan aure ta? Na ce ka ba ustazin ɗanka, sai kawai ka yi takardu ka ba ta ta cike a wuce gurin ka sallame ta." "Ba na son shashanci, ka natsu ka saurare ni." "To ban da wannan lokacin ni kam, ka ga tafiyata." Juyawa ya fara tafiya, hakan ya sa uban riƙo hannun shi cikin taushin murya ya ce, "Calm down, son. Matsalar ai babba ce, kai dai ka yi abin da na ce. Dole mijinta ne kaɗai zai mallaki dukiyarta, kuma ka sani duk cikin ‘ya'yana na fi son ka, shi ya sa na zaɓe ka, ka natsu, kai nake so ka aure ta gobe in Allah ya kai mu. Zan baka takarda ka ba ta, ta yi signing, daga nan ka yi abin da kake so da ita. Zan turo ɓarayi gidan in sa su kashe ta, shikenan babu mai zargin ka. Ka gane?" Ganin Fatima za ta tona musu asiri Zee ta ja ta suka fice a hankali, direct ɗaki ta kai ta ta ajiye. Kasancewar ta yi mutuwar tsaye zuciyarta ta bushe. Banda tariyo maganganunsu babu abin da take. A haka suka ji ƙarar waya na ta shigowa. Ita dai Zee zariya take tana neman mafita. Yayin da kuma Fatima ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Kabir kuwa tunda suka fara magana ya kira Alhaji don shi ma ya saurara, kasancewar shi ke fassara mai wasu abun. Zufa kawai ke karyo mai jin maganganun wan mahaifinta. Ya kasa zama, fitowa ya nufi gidansu, an yi sa'a Alhaji na gari. A ƙofar gidan su Fatima suka haɗu, Kabir ya kira Baba mai gadi. Ya nemi ganin shi a ƙofar gida, babu ɓata lokaci ya fito. Bayan sun gaisa babu wani ɓoye-ɓoye Alhaji ya yi wa Baba mai gadi bayanin komai, ya ƙara da shaida mai rayuwar Fatima na cikin haɗari don su tabbatar mai. Suka kunna mai ya ji da kunnen shi. "Yanzu ya za a yi kenan, Alhaji?" "I to, yanzu matsalar muna ta kiran su yaran ba su ɗauka ba, kuma ka ga damar mu ta kuɓutar da rayuwarta yanzun ne." Ƙarar taɓa gate suka ji suka yi saurin barin gurin, shi kuma Baba mai gadi ya koma. Zee ya gani, hamdala ya yi wa Allah ya ce, "Maza ki ɗauko ƙawarki ku fito, rayuwarta na cikin matsala." Da yake tana cikin ruɗani ba ta wani tsaya buƙatar ƙarin bayani ba. Akwatin da ta fito da shi cikin sanda ta ajiye mai ta koma da alƙawarin fito da komai nata mai amfani.
Kamo Fati tai da ke binta kamar raƙumi da akala suka fito cikin sanda, Allah ya ba su iko kuwa. Babu wanda ya gansu har suka zo gate. Baba mai gadi ya buɗe suka fita yana jera mata addu'o'in tsari. Sai da suka je kusa da motar sannan ta ga Kabir ne da Alhaji. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ta sauke. Har sun shiga sai Alhaji ya ba da shawarar Zee ta zauna saboda kar a zarge ta in aka wayi gari ba a ganta ba. Cewa za a yi ta san komai. Amma in ta zauna aka wayi gari babu Fatima ita kaɗai ce, ita kaɗai cewa kawai za a yi ta gudu saboda auren da za a yi mata kuma ba ta so, amma in suka gudu su biyu to za a iya tunanin matsalar ta fi haka. Ƙila ma ya gane ta san sirrin shi, shikenan rayuwarta za ta sake shiga hatsari. Wayarta ya miƙa wa Zee ya ce, "Ina so ki yi wiping wayar ta zama ba komai a kanta." Ya faɗa bayan ya cire SIM card ɗin wayar. "Za mu kira ki bayan komai ya lafa, sannan ki tattara komai nata ki sa a motarki yau da daddare. Gobe da sassafe ki fito ki kawo mana wannan address ɗin." Ya faɗa yana miƙa mata takardar. "Kar ki yarda ki bar evidence ɗin da zai sa a zarge ki. Make it look like eloping, kin fahimta?" Gyaɗa kai na yi. A hankali na juya ina ɗaga musu hannu har suka ɓace min. Na yi saurin komawa cikin gidan, daidai ƙofa na hango tahowar Ja'afar. Na yi saurin ɓoyewa ya wuce. A daren ne duk yadda aka ce min, sannan na sa takardar address ɗin a side ɗin kujera. Na koma ciki na ƙulle ɗakin. Tunda suka tafi har suka isa tana zaune kamar mutum-mutumi. Hakan ya sa Alhaji cewa, "You need to make her cry saboda ta fita daga shock." Tun a mota yake aikin rarrashi. Ya yi ya yi amma ba ta yi kuka ba. Alhaji ya kai su masaukin Kabir, ya sa shi kwaso kayan shi shi ma gaba ɗaya masu amfani, sannan ya kai su wani guest house ɗin shi da ke kusa da airport ya musu sallama. Ganin duk abin da ya yi ta ƙi kuka ya sa shi ɗauko recording ɗin da ya yi ya kunna, don a tunanin shi ba ta ji ba. Ai kuwa ashe suna fita Daddy ya hau ba ɗan shi labarin yadda aka yi ya shirya kashewarta. Yadda ya shirya kashewarta Abid bai san ya kai ba, kawai bayan ya yi poisoning ɗin shi. Daddy ya hau ba ɗan shi labarin yadda aka yi ya shirya kashe wanta Abid. Bai san ya aka yi ba, kawai bayan ya yi poisoning ɗin shi ya ga yana dariya. Shaƙe shi ya yi don jin ba'asin dariyar bayan yana gangarar mutuwa. Da ƙyar yaron nan ke magana amma farin ciki ne a ɗauke a fuskar shi. Ya shaida min ya zo gaishe ni, ya ji ina tambayar lauya na ta ya zan mallaki dukiyarsu. Ya kuma ji tabbacin da hannuna gun mutuwar iyayensa. Kuma ba a kan komai na yi hakan ba face dukiya. Laɓewa ya ji lauya na bani shawara kan in kashe ka bayan na sa ka mallaka komai naka ma ƙanwarka ta yadda babu wanda zai zarge ni, in ya so kafin ta girma sai mu san yadda za mu yi da ita. Sai da na ji yadda kuka shirya kashe ni kaf sannan na bar gurin, kai tsaye gidan amintaccen lauyan Daddy na nufa. Na shaida mai komai na kuma roƙi ya nemar min mafita. Ko da ni ba zan kuɓuta ba to ita Fatima ta kuɓuta, ai ko haka aka yi. Dan shi ya bani shawarar in yi transfer komai da muka mallaka zuwa mijin da Fatima za ta aura. Kuma shi ma ba zai iya taɓa sisi a ciki ba sai in ta yi signing. In kuwa ta rasu to kuɗin zai zama mallakin marayu da nakasassu. Haka kuwa ya maida komai na dukiyarsu kan ƙanwarshi Fatima, sai ta girma ta yi aure sannan mijinta zai samu access da dukiyar. Ranar wata Litinin da safe yana zaune na aiko Munir da tea ya bashi ya sha. Da yake suna shiri ya karɓa ba tare da ya kawo komai a ranshi ba. Kurɓa ɗaya ya yi wa tea ɗin ya hango ni daga nesa ina leƙen su. Ganin ya sha farin ciki ya cika fuskata. Hakan ya sa shi ya tuna ai ya yi alƙawarin daina shan komai a gidan. Saurin tashi ya yi ya bar gurin ya rufa min baya, nan ya ji ina faɗin shegen ai ya sha. Saurin juyawa ya yi ya nufi ɗaki ya kira lauya ya faɗa mai koyaushe. Ya faɗa mishi komai. Koyaushe shi yana iya mutuwa, yana so in Allah ya karɓi ranshi don Allah ya kula da amanar da ke gunshi kafin ƙanwar shi ta girma. Abokan shi ya kira ya sake ba su amanar ƙanwar tasu kafin na shigo shine yake ta dariya. Jini na fitar mai ta hanci da baki. Ya sanar min komai. Ji nai kamar in maida lokaci don abin da yaron ya yi min.
Abin da yaron ya yi min ya min ciwo, kuma na yarda na yi sakaci da na bari ya san ina da manufa a kan dukiyarsu. Tun daga ranar na ɗauki ɗamarar binne ƙiyayyata ga Fatima. Na shiga nuna mata soyayya har ta mallaki hankalin kanta. Na sa ta take ganin ƙima da darajata. Ta yanda ko kara na ajiye ko da wasa ba ta tsallakawa. Har Allah ya kawo mu yanzu da nake burin aurar maka da ita. Don samun cikar burina in mallaki komai da ɗan uwana ya bari. Ka gan ni nan da hannuna a gurin kashe iyayenta. Ni na taimakawa wasu abokan aikin shi wanda su ne manyan ƙasar nan a yanzu. Shi yasa za ka ga ina abin da nake so a ƙasar nan, amma babu mai iya taka ni saboda ta ko'ina sun tsaya min. A daidai nan Fatima ta fashe da wani irin kuka, ta durƙushe a inda take tana, "Na tsane ka, ashe kai ne akan abin duniya ka ruguza min rayuwata, saboda haka ba zan taɓa yafe maka ba, sai na ɗau fansa." Ɗago ta yayi a karon farko ya rungume ta a jikin shi yana bubbuga bayanta. Cikin sanyi yake lallashin ta, haƙiƙa ya san an cutar da ita. Amma yunƙurin da take ba zai mata komai ba face salwantar da rayuwarta, amma ya san yanzu ba za ta fahimce shi ba. Da haka bai yi magana ba, tsaf suka haɗa komai nasu guri ɗaya, kasancewar tun 6 Zee ta fito ta ce wa Momi ma ta ga fitarta ita kaɗai ta zo gidan. Ta ga fitarta ita kaɗai ta zo gidan da sauran kayan Fati da ta kwaso. Sun sha kuka sosai kafin su gama saka kaya a motar da Alhaji ya sa direba ya kawo. Sallama ya yi musu ya bar gidan don Alhaji ya ce mai ya tafi Kano da kayan. Alhaji ya zo da direba suka je airport, jirgin ƙarfe 7:30 suka bi. Zee bata koma gidan ba sai ta wuce kasuwa, sai da suka kira suka shaida mata sun isa sannan ta nufi gidan. Bayan ta goge kiran tana zuwa da kaya ƙiƙi-ƙiƙi ta yi turus a gurin ta aje kayan, sannan ta fara cigiyar amarya. Ta zo ta buɗe mata amarya ta zo ta buɗe mata ƙofa. Da farko taya ta neman ta a cikin gidan aka yi. Kankace me kowa ya fara, "To ke ina kika je, ya aka yi, menene, wane ne?" Kowa dai na faɗin nashi, wasu dai suka ce a kira a ɓalla ƙofa, ƙila tana ciki ma tana barci. Ai ko ana ɓalla ƙofa aka yi arba da takardarta da take shaida ta gudu da masoyinta. Nan aka shiga salati da sallallami, kankace mai gida ya birkice. Daddy ko kuka riris ya saka sai ya baka tausayi. Ganin wankin hula zai kai shi ga dare ya sa shi yin waya police station da cewa shi dai ya san sace mai ‘ya aka yi, saboda ko jiya har sai da zai je masallaci sallar isha suka rabu, don haka ya san wani ne kawai ke son yi mai wasa da hankali. Tuni ya sa aka bazu a gari neman ta. A can Kano kuwa bayan isowarsu suka ɗau mota zuwa masaukinsu da Alhaji ya tanadar musu. Kafin ya wuce gurin ɗaurin auren da suka tara jama'a aka ɗaura auren Kabir da Fatima. A kan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Yana zuwa ya musu nasiha, ya kawo sadaki ya danƙa ma Fatima a hannunta, sannan ya faɗa musu yau ne kawai za su kwana a Kano. Gobe in Allah ya kai mu direba zai zo ya kai su garin da za su je su yi rayuwa a can. Saboda ya san dole za a zo Kano neman su, amma can ya tabbata babu wanda zai kawo za su tafi can, kuma ma ya sa an siyi tiket da sunansu na zuwa USA don kau da hankalin masu neman su. Sosai suka ji daɗi suka mai godiya ya tafi suna kewar shi. A ranar ya koma Abuja ya kira ya shaida musu, sannan ya ce kar su yarda su kira shi in ba shi ya kiransu ba. Kuma ko sun ga an kira su jira su ji shi ne ko ba shi ba ne. Suka amsa suna sake mai godiya. Yinin ranar gaba ɗaya sun yi shi ne cikin alhinin da ya danne musu farin cikin cikar burinsu. Dan da daddare ma haka suka raya daren suna kai kukansu ga Allah, washegari da wuri suka shirya. Direba na zuwa suka kama hanya sai Gombe. Kyakkyawan masauki suka samu don tuni Alhaji ya sai musu gida mai kyan gaske madaidaici. Babu abin da babu na more rayuwa. Sun so kiran shi su mai godiya, amma gargaɗin da ya musu shi ya hana su. Don haka Kabir ya ci gaba da lallaɓa 'yar matar shi yana nuna mata so da ƙauna da dukkan iyawar shi. Burin shi bai wuce ta manta da komai ba, su shimfiɗa rayuwa mai kyau da tsari. Yayin da ita kuma zuciyarta ke cike da burin ɗaukar fansar abin da aka yi wa iyayenta da ɗan uwanta Manganta.
A can Abuja kuwa, bayan miƙa Zee ga jami'an tsaro, suka yi iya bakin ƙoƙarinsu amma ba su samu wani dalili zai sa su riƙe ta akan ɓatar ƙawarta ba. Don babu wani hujja da ya nuna ta san da ɓatanta. Sun karɓi wayarta sun bincika tsaf, nan ma ba nasara. Don haka suka bar wayar a gunsu ko Allah zai sa su samu wani haske. Amma shi ma a banza. A ɓangaren Alhaji ma hakan ne, don duk bincikensu ba su kama shi da laifi ba, sai suka yi ‘'yan dabarun yadda za su ringa samun bayanan shi, amma a banza don ba nasara. Wannan ya sa aka tattara komai aka watsar gami da kes ɗin. Game da kes ɗin, hakan ba ƙaramin haukata wan mahaifinta ya yi ba. Kuma ya ci alwashin ko ba daɗe ko ba jima sai ya ga bayan Fatima, kuma sai ya mallaki dukiyar da tun kafin a haife ta yake da buri a kanta. Don haka ya bazama neman ta duk inda yake ganin zai same ta, ya baza cigiya a kafafen yaɗa labarai, gidajen TV, rediyo ne, jaridu, duk da hotonta. Wannan ya ankarar da Alhaji, ya nemi waya ya kira su ya gargaɗe su kan fita waje saboda haɗarin hakan. In ko fitar ta zama dole, to Fatima ta ringa amfani da niƙab yanda babu mai gane ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.